Masu sauraro, barkanmu da kuma sannunku da sake kasancewa domin a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna Akwai Ƙura. Bismillahirrahmanirrahim. Tana tsaye bata bar wajen ba ta ga Fa'iza ta dawo hannunta riƙe da kula ta abinci. Ta miƙa wa Habib, sannan ta ce, "In ka je ka ce ina mata sannu kafin na zo anjima." Habib ya ce, "Ai da kin bar zuwan ma, tunda anjima kaɗan za mu dawo gida." Aisha Fa'iza ta ce, "Sai kun dawo ɗin." Ta koma ciki, shi kuma ya tafi. Anty Atine da ke shigar da bidiyo ta kuma naɗa tana faɗin, "Masha Allah da wannan gamo da na yi a yanzu, duk wani ɓacin rai na tashi da shi na yau duk ya tafi, bana jin komai." Nan ta maida wayarta cikin jaka cike da nishaɗi ta kama hanyar fita tafiya. Bayan kwana 2 jikin Aisha yayi sauƙi, sai dai laulayin da take takura mata, don ma tana cin abinci saɓanin Fa'iza da yanzu ta daina sha'awar cin komai. Ita ma gwajin farko da aka yi mata aka shaida mata tana da shigar ciki na satuttuka. Murna tare da tattali da kulawa ba magana a wajen Khalil, ko aikin gida baya barinta tayi, sai ya ga dama sai ya gaya mata komai da kansa yake yi ya fita. Aisha tana zaune a gidanta aka bubbuga. Tashi ta buɗe, wani namiji ne a tsaye ya ce mata, "Hajiya, mu 'yan NEPA ne, mun zo amsan kuɗin wuta." Aisha ta kalle sa sannan ta ce, "To ai mai gidan baya nan, kuma yaushe rabon da ku kawo mana wutar ma, sai dai kowa ya sha wutar kuɗinsa." Murmushi yayi sannan ya ce, "To ku yi haƙuri, za mu kawo muku. Ba mu lambar shi za a sa a cikin receipt." Aisha ta koma cikin gida ta ɗauko wayarta don ta ba su lambar. Ai ko wuf ya anshi wayan yana cewa, "Ku fa mata akwai nawa, bari na ɗauka, na san ba zai wuce a yi saving da yaya ko kuma my habibti ba." Sosai Aisha ta yi mamaki, don kawai ji ta yi ya warce wayar. A take ya sa lambarsa ya danna ƙira. Ai kuwa lambar Aisha ta bayyana a wayarsa ya gani. Nan ya goge kiran da ya mata tare da miƙa mata wayar yana faɗin, "Sai anjima." Tunda ta anshi wayar shiru ta yi tana nazari, san wannan wani irin ɗan NEPA ne. Haka dai ta ja jiki ta shiga cikin gida tana nazari. Kamar yadda suka zo gidan Aisha haka suka je gidan Fa'iza, ita ma lambar Khalid suka ɗauka. Nan ta ɗauka ta ba su ba tare da ta tunanin komai ba. Ashe duk shirin Anty Atine ne ta turo domin a samar mata lambobinsu, kuma alhamdulillahi sun yi nasarar samun sun kai mata, ta biya su kuɗin aikinsu. Ziyarar mijinta sai da yayi kwana 3 sannan ya tafi. Nan ta koma tsabgarta tamkar ba ita ba. Har gidan Anty Atine ta shiga ta bata haƙuri tare da nuna mata in bata yi hakan ba mijinta ba shi da mutunci. Anty Atine ta ce, "Yanzu na ji bayani, ai na da na yi zaton ke ma za ki yi mana irin na wancan yarinyar ce Fa'iza kenan." Ziyara ta yi murmushi sannan ta ce, "Wane ni da bijirewa Anty Atine guda?" Wani murmushi Anty Atine ta yi tana faɗin, "Ai bijirewan tamkar bijirewa zaman lafiyar mutum ne a unguwar nan." Ziyara ta dube ta da wani irin kallo da zaki gane kuranki, sai kuma ta yi murmushi tana faɗin, "Wane mu da wannan aikin? A wai ni yaushe ne sunan gidan nan da muka shiga?" Anty Atine ta ce, "Gobe ne za a yi suna, amma ita ma mai jegon bayan suna za mu hukunta ta." Ziyara ta kalle ta cike da son jin ƙarin bayani ta ce, "Wani irin laifi ta yi haka?" Nan Anty Atine ta shiga labarta wa Ziyara tsarin ƙungiyarsu da kuma hukunci ga dukkan wanda ya bijirewa hakan. Ziyara cikin ranta ta ce, "Tabbas wannan an yi shu'umar mata, amma ba komai, zan saita ki daidai da halinki nima." Nan suka taɓa hira kafin Ziyara ta yi sallama ta fice daga gidan. Khalid na buɗe data don dubawa ko an turo masa da kayan da yake buƙata. Wata namba ya gani baƙuwa, an yi masa magana. Shiga yayi ya ga an turo masa da bidiyo guda biyu tare da rubutu a ƙasan bidiyon. Da na turo maka na matarka ne da maƙocinka bayan sun fita daga gidansa hannunsu cikin na juna, sai kuma suka zo.
Naka ƙofar gidan za su shiga, ganin akwai yara sai ya tsaya ya ce ta kawo masa girkin in ta gama. Dama saninka matarka ke mu'amala da maƙocinka har suna wasu wasanni tare da yi masa girki ko duk lokacin da matarsa ta fita. To gashi nan dai sai ka duba tare da ka ɗau mataki akan hakan gudun kar a tara maka 'ya'yan shegu a gida. Wata zufa ce ta shiga zubowa daga jikin Khalid. Buɗe bidiyon yayi, ai kuwa ya ga Fa'iza ce tsaye da Habib tana masa murmushi, shi ma kuma hakan yake mata, har tana wani rufe fuska, tana wani rufe ido da hannu. Ƙirji Khalid har wani zafi yake masa saboda takaici. Miƙewa yayi a fusace yana fitowa daga shagon nasa na kasuwa. Ko kulle shagon bai yi ba, ya ce wa yaronsa ya kulle in an jima, ya koma ya kama hanyar gida, idanunsa ko gani baya yi. Ita ma Aisha a nata ɓangaren tana zaune tana chatting ta ga an turo mata da wannan bidiyo, ita ma an yi mata rubutu irin na Khalid a ƙasa, sannan aka ce mata har waya suke da Habib da Fa'iza, suna haɗuwa a wani wajen suna alaƙar su. Wani kishi ta ji ya taso mata, me yasa Fa'iza da Habib za su aikata mata haka? To yaushe ma hakan ta faru? Don ita iya hirarsu aka turo mata, banda wanda Fa'iza ta miƙo masa abinci. Tuni ta ji wani irin jiri ya ɗibe ta, wato Fa'iza ita za ta yaudara su ci amanar ta ita da mijinta. Da sauri ta miƙe tare da nufar gidan Fa'iza, ko tsayawa bata yi ta saka mayafi ba. Fa'iza yana zaune tana karatun Alƙur'ani ta ji ana buga gidanta da ƙarfi da ƙarfi. Sauri kai aya ta yi ta nufi ta ajiye, sannan ta fito soro tana zuwa ta ce, "Waye?" Muryar Aisha ta tana faɗin, "Ni ce, ki buɗe min." Da sauri Fa'iza ta buɗe don a tunaninta ko wani abu ne ya sami Aisha. Fa'iza tana buɗewa Aisha ta wani bugo ƙyauren da ƙarfi. Da sauri Fa'iza ta ja da baya tana cewa, "Inna lillahi, lafiya ko Aisha?" Aisha tana fitar da wani irin huci ta kalli Fa'iza ta ce, "Ban sani ba." Sannan ta miƙa wa Fa'iza wayar tana faɗin, "Yaushe kika fara alaƙar banza da mijina?" Fa'iza hannunta har rawa yake yi wajen dubar wayar tana maimaita kalmar "Inna lillahi." Duba bidiyo ta shiga yi, tabbas ita ce da Habib. Sai dai wannan bidiyo ɗin ran da ya zo ya anshi abincin Aisha zai kai mata asibiti aka yi shi. Fa'iza na niyyar yin magana shi sai kuwa ga Khalid ya shigo yana wani irin muzurai kafin ya kai kallonsa ga Fa'iza yana faɗin, "Sannu maci amana, wato halayen naki na baya da kika daina shine kika sake dawowa da su ko? To wallahi ba zan ɗauki wannan cin amanar ba, dole in ɗauki mataki a kanki ke da shi kwarton naki." A take Fa'iza ta fahimci shi ma bidiyon Aisha ta nuna mata shi aka ya gani. Aisha ta warce wayarta tana faɗin, "Wallahi ban taɓa kawowa a raina zaki aikata haka ba Fa'iza. Na baki yarda ta bisa 100%, amma ashe ke ba haka kike ɗauke ni ba." Fa'iza da tuni idanunta sun fara kawo ruwan hawaye saboda ta gano ana so a raba su da Aisha ne shi yasa aka yi hakan. Cikin rawar kuka ta fara magana ta ce, "Ban ga laifinki ba Aisha, tunda har mijin da nake tare da shi shi ma ya yarda da zan aikata hakan. Bayan iyayena da suka haife ni, ina ga duk duniya ba mutumin da ya kamata ya yarda da ni sama da Khalid. Sai dai kash, shi ma gashi ya kasa yarda da ni alhalin ya san wacece ni. Aisha, ina son ki sani wannan unguwar a cikin maƙiyana nake gaba da baya. Na san za su iya haɗa komai don kawai su tarwatsa alaƙar mu da ni da ke. Sannan kuma shi Khalid dama sun saba gaya masa abu baya bincike yake zartar da hukunci. Tabbas na san da ciwo a ce ka ga an turo maka irin wannan bidiyo, amma wallahi tunda nake ba wata alaƙa da ta taɓa haɗa ni da mijinki. Wannan bidiyo an yi shi ne ba tare da sanin mu ba. Ranar da kuka je asibiti ya zo ansar miki abinci da na yi miki. Sannan dariyar da kika ga ina yi lokacin da yake sanar min yake lokacin da ya sanar da ni cewa kin samu juna shine na yi farin ciki har na yi dariya. Amma idan har baki yadda ba Aisha, na yadda ki ɗauki mataki a kaina wanda kika ga ya dace da ni." Tuni jikin Aisha da Khalid yayi sanyi tare da jin wata Kunyar Fa'iza. Ita kuwa Fa'iza cikin gida ta koma tana kuka tare da faɗin, "Ya Allah, duk matar da take da burin ganina a masifa, Allah na roƙe ka kai maganinta da gaggawa." Kuka take sai sosai don tabbas ta san ba wanda zai aikata mata hakan sai Anty Atine wacce ba ta ƙaunarta da zaman lafiya. Khalid ya kalli Aisha sannan ya ce, "Ke ma irin bidiyon da aka turo miki?" Aisha ta miƙa masa wayar, nan ya duba ya ga lambar ɗaya ce aka yi amfani da ita. Take jikinsa ya kuma yin sanyi. Tabbas yana da laifi da har aka samu ƙofar da aka sa shi zargin matarsa. Nan ya dubi Aisha ya ce, "Lallai zan bibiyi wannan lambar don gano wadda ya aiko mana da saƙon nan." Fa'iza ya gani sanye da hijabi ta fito tare da nufar hanyar fita daga gidan. Da sauri Aisha ta riƙe ta, shi ma Khalid ya saurin rufe ƙofar gidan. Dubanta Aisha ta yi sannan ta ce, "Ki haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne tare da kuma kishi da yake rufe min idanuwana. Na san ban kyauta miki ba ko kaɗan. Don Allah kar haka ya shiga, don haka kar yayi sanadin rushewar abotar mu. Kuma insha Allahu daga rana mai irin ta yau ko me za a turo min ko a gaya min akan ki ba zan ƙara yadda ba." Fa'iza ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba komai Aisha, ya wuce ai, ko ni ce hakan za ta iya kasancewa da ni, amma tafiya ta ba don akan ki zan tafi ba, sai don akan wanda nake ƙarƙashin shi kuma ya gaza sanin wacece ni har yanzu. Shi yasa nake son na yi nesa da shi don in bar shi da waɗanda ya fi yadda da su." Khalid da sauri ya riƙo hannunta, ya riƙo hannuwan Fa'iza yana cewa, "Haba my angel, kin san sanki da kishinki shine yake ja min wannan abun, amma don Allah ki haƙuri, daga rana mai irin ta yau na miki alƙawari ba zan sake yadda da komai a kanki ba." Fa'iza ta share hawayenta idanuwanta sannan ta ce, Hakan shine so Khalid, duk wanda ke son ka ba zai taɓa yadda za ka yi wani abu da bai kamata ba, ko da ya amincewa wanda ya gagara wanda ya gaya masa hakan, kai ba zai kama ta da laifin hakan ba, bare kuma a ce mijin da ya tare da matarsa, ai ganina sai ya fi kowanne mutum sanin halayyarta. Khalid ya sa hannu ya share mata hawayen idanuwanta kafin ya janyo ta jikinsa. Tuni Aisha ta fice daga cikin don ya ta Khalid kwata-kwata ya manta da ita a wajen. Ai kuwa da ƙyar Khalid ya samu kan Fa'iza suka koma cikin gida. Su Anty Atine yau ake taron suna Murja, kuma dama yau suka yi za su je gidan sunan. Tuni gidan Murja ya ɗinke da ƴan uwa da abokan arziki, sun yi group group sai shan hira suke. Anty Suwaiba da Anty Firdausi suna masu gyara hanji suna hira. Ita kuwa Hajiya Murja mai jego uwar Abdallah tana ɗaki ta sha makeup tana rungume da ɗanta. Sai dai kwana biyu tun daga ƴan ƙungiyarsu sun daina shigowa duk ta bi ta damu, don tun ranar da Anty Suwaiba ta yi musu wannan abun ba su ƙara zuwa ba. Ta san wannan shirun da suka yi wataƙila wani mataki Anty Atine take shirin ɗauka a kanta. Tana tsaka da tunani ta ji muryarsu, don tabbas ta san su ne. Anty Suwaiba tana ganin shigowar Anty Atine da tawagarta ta tsaya tana kallon su. Duk 'yan gidan suna idanuwansu ya sauka kan 'yan tawagar Anty Atine. Daga shigowarsu suka nufo wajen da su Anty Suwaiba suke gyaran hanji, suna zuwa suka ce, "Ayya, ba mu ƙaraso da wuri ba, mun bar ku da aikin da mu ne ya kamata mu yi." Wani kallo Anty Suwaiba ta yi musu tare da cewa, "Tunda ku ne dangin ubanta ko kuma dangin uwarta, ai dole ku zo aikin hajji." Kallonta suka yi sannan suka ce, "Haba antinmu, babu ɗaya, kawai dai wannan aikin namu ne mu 'yan ƙungiya." Anty Suwaiba ta miƙe tare da cewa, "Anty Firdausi, miƙe ki ba su su yi tunda ga iyayenmu nan su Gwaggo Hansai." Anty Atine ta matso kusa da Anty Suwaiba ta ce, "Haba baiwar Allah, duk abin fa bai kai ga haka ba. Tun ranar nan da kika mana wulaƙanci akan mun zo.
Tsabgar 'yar uwarki. Murja, wacce ta fito a lokacin daga ɗakin don tana jin abubuwan da suke cewa, gudun rigima tayi saurin fitowa. Tana zuwa tace, "Sannunku da zuwa, Anty Atine, ku shigo." Anty Atine ta kalli Murja sannan tace, "Murja, a lokacin da kika shigo ƙungiyar mu dole muka yi miki kika shigo?" Murja ta girgiza kanta alamar a'a. "Sannan da kika shigo ciki sai da muka gaya miki dokoki kuma kika ansa kafin ki zauna?"